نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma taimake mu wajen aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da mu kanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗanda suka rigaye mu da imani a gidan aljanna. Ayyukansu na ƙwarai Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya yafe. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Bukatunmu na alkhairi muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana, ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira, ya kare mu daga sharrin duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ababe da suka ci mana tuwo a ƙwarya a wannan ƙasar, Allah ta'ala ya san su, Allah ta'ala ya magance mana. Matsala ta tsaro muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba a kai, Allah ta'ala ya amintar da mu. Waɗanda suka rasu da imani akan wannan, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke hannu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke cin riba daga waɗannan fitintunun, Allah ta'ala ka shirye su. Idan ba za su shiru ba, Allah ta'ala ka mai da bala'i da musifa ya gare a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alkhairi da yake ba wata al'umma Allah ya ba mu. Dukkan wani sharri da yake kare wata al'umma daga gare shi, Allah ta'ala ya kare mu. Idan akwai tambayoyi, Malam Ibrahim, sai a kawo waɗanda suka sauwaka ko. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina wa malam fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da imani da takawa, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Na gode sosai ko. Tambaya ta ita ce game da waɗanda ake bin su azumin Ramadan saboda wani larura ko wani rashin lafiya ga mace kuma saboda ko saboda haihuwa, bayan Ramadana idan za su rama, a jere za a rama azumin ko kuma ana iya yin su gwargwadon yadda suka sauwaka? Wassalamu alaikum, a sharuwa lafiya, daga ɗalibinka daga Mubi Adamawa. Ya koyi sunansa kenan, baya so mu sani kenan. Rama azumi ana iya rama su a duk yadda suka sawwaka. Idan muka duba al-majmu' na Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi a littafi na 6 namba na 167, ya ce ba wajibi ba ne jera azumi wajen ramawa, zaɓi ne. Ko ka yi su a jere in ka ga dama, ya ce ka yi ƙwaya ɗaya duk sati, ko ka yi ƙwaya biyu duk sati, ko ka yi ƙwaya ɗaya duk wata, Abin da ake fata shine dai ka kammala gabanin watan Ramadana ya zago. A wannan fatawar tasa a mujalladi na 6 namba na 167 ya dogara da aya da ke Suratul Baqara da Allah ya ce wa ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wani ɓangare na aya ta 185 a Baqara. Allah ya ce wanda yake cikin halin rashin lafiya ko tafiya ya rama a wasu kwanaki na daban, sai ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, ya rama a wasu kwanaki da suka sawwaka. Su haka a ka'ida Qur'ani bai ce dole sai ka jeranta ba, amma abin da yake da muhimmanci ga wanda ake bin sa bashin azumi, yin azumin ya kammala da wuri ya fi muhimmanci da ya jinkirta. Amma in ka ga dama yi da gaggawan, ka iya mai da shi Litinin, Alhamis. In ka ga dama kana iya saumu Dawud alaihi salam, ya sum yau wa yuftir yau. In ka ga dama sau ɗaya a sati, in ka ga dama ƙwaya uku ake bin ka, sai ka yi ɗaya a cikin Shawwal misali, ko abin da ya kama da haka. So ala ayi halin, wata na gaba ka kara ɗaya, wata na gaba ka kara guda ɗaya. So da haka muhimmin abu ne shine jerawan ba wajibi ba ne wajen biyan azumi, kana iya yin su yadda ya sawwaka, amma kammalawa da wuri iya da muhimmanci. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, don Allah malam ina da tambaya, na yi bari ne. Ok, to wannan ta ce kenan. Don Allah malam ina da tambaya, don na san namiji baya, ok, yana ba iya barin kaya a kansa. Eh, na tuna, ana iya cewa ya ɗauko kunu ya yi barinsa, amma ni na gaba akan kunun ba ne wannan. Ya na yi bari ne kuma har yanzu jinin ya ki tsayawa kimanin wata 2 kenan. Ok, to abin ya fito fili. Kuma ga azumi, idan na haihu ma haka yake mini, sai ya ki tsayawa, sai ya kai wata 3 kafin ya tsaya. Yaya zan yi da sallah da azumi? A cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam rahmatullahi alai a mujalladi na 21 namba na 102 ya amsa wannan hadisi dogaro da hadisin Ummu Salma radiyallahu anha da take cewa kanat nufasa taqudu fi ahadi Rasulillah ba'da nifasiha 40 yawman, cewa dukkan wata mace a zamanin manzon Allah idan ta haihu takan zauna ne kwana 40. Bayan kwana 40, ko jini ya tsaya ko bai tsaya ba, ana ci gaba da ibada. Amma ka'idan jinin haihuwa kwana 40 ne. Idan bari kika yi kuma sai a duba shin cikin ya kai kwana 81 a jikinki. In ya kai kwana 81, a magana mafi inganci wannan jinin da ya biyo bayan bari din ana ƙirga shi a jinin haihuwa ne. Saboda me? Saboda halittar dan adam, dogaro da hadisi na huɗu cikin Arba'una Nawawi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, ya kira zangon halittar mu ɗaya, biyu, uku, huɗu. Na farko 40 yawman, thumma yakunu alaqatan misla zalik, thumma yakunu mudghatan misla zalik. Kaga kwana 40 ruwan halitta, kwana 40 jini, an samu nawa? 80. To ana shiga 80 na uku shine mai mudgha, daga nan ake hura rai. So sai a duba ɗan tayin da ya fito, idan ya kai kwana 81 ana ɗaukan abin da ya biyo bayan sa jinin haihuwa, za a jira kwana 40. Musamman kuwa idan ana kokwanton kwanakin, sai a duba abin da ya fito. Idan akwai alaman kai da hannu da kafa a jikinsa, shine halittarsa ta fara, to a nan ana ɗaukansa a matsayin jinin haihuwa ne wanda ya biyo baya. In kuma aka kawai abu ne a dunkule, babu alaman kai da kafa da hannu, to a magana mafi inganci jinin da ya biyo baya bai shiga jinin haihuwa, sai dai ya zama ko jinin al'ada ko kuma ya faɗo jinin istihaba. A nan kuma ya ta'allaka da kwanakin da take ciki na al'ada ne ko ba na al'ada ba, sannan kuma ya yi launin sai yake. To da haka ala ayi halin daga kwana 40 sai ki ci gaba da sallah da azumi. Idan za ki sallah akwai jini, sai a je a yi tsarki a kuma sabunta alwala tukunna ake sallah da tawadda'i inda kulli salatin. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, ya karɓi ibadunmu, ya cikin iyayenmu, ya kuma kyautata namu bayan tasu. Allahumma amin, amin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Malam, tambaya na ita ce, idan mutum yayi kaki kuma ya haɗiye, yaya hukuncin azumin sa? Na gode, daga Awwal Ibrahim.
Magana mafi inganci, kaki haɗiye shi bai ɓata azumi, dogaro da fatawa da Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi ya bayar a cikin littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, a volume na 6, namba na 428, yana cewa a ka'ida haɗiye yawu ko kaki baya ɓata azumi. Sai kuma ya ce ga fahimtarsa a ɓangaren yadda ake samar da kaki a jikin ɗan adam, yana ga haɗiyewan haramun ne, ba wai don a shari'a ba, saboda abin da aka tantance a jikinka na datti da cutarwa, sai kuma ka mai da shi cikinka, kamar kana jefa kanka cikin halaka ne. So da haka ba a faɗaitar da mutum ya ya zo ya haɗiye shi. Ba a so a haɗiye kaki, saboda kaki asali yana da alaƙa da bacteria da virus, yana da alaƙa da su. So kula ga wannan bacteria da virus da ke iya sa a fito da shi daga cikin lungs ɗinka da sauran gabbai, iya nufin wani abu ne na cuta, shi yasa aka cire shi. Duk abin da ke fitowa a jiki, me da shi jikin ba alheri ba ne, ko kuma barinsa a jikin ba alheri ba ne, kaman bawali, kaman ba haya, kaman abubuwa na mata na al'adarsu, kaman yawo, kaman kaki da makamantansu. A ka'ida waɗannan wasu ababe ne da ake tsabtace jikin, ake fito da su, ake flushing ɗinsu waje. To kaga babu hikima kuma a yi mai a mai da su. So za ka a ka'ida cuta ne, sai ka bar cutar da ka fito, kar ka mai da ita. Amma idan jarraba ya faru kawai wuf sai ka ji ka haɗe yawunka ko kakinka, a magana mafi inganci wannan baya ɓata azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah arama, za mu tashi a darasi na 11 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1443. Muna cikin sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratu Ali Imrana. Idan zan tuna daidai, a ran jiya mun tsaya kan aya ta 80 ta 48. Yau da ikon Allah za mu tashi kan 49. In na kuskure ku gyara mini. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Allah ta'ala ya ce wa rasulan, kuma da manzo, ila bani Isra'ila, da muka aika zuwa ga banu Isra'ila, anni haƙiƙa lalle ni kadi tabbas jitukum, na zo muku, bi ayatin min rabbikum, da aya daga wurin mahalicinku, anni akhluqu lakum min at-tini, ni ina halitta muku daga tabo, ka hay'ati tsairi, kaman siffa ta tsuntsu, fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idnillah, sai na yi huri a cikinsa sai ya zama abu mai tashi da izinin Allah. Wa ubri'ul akmaha, sannan ina warkar da wanda aka haife shi da makanta, wal abrasa, da mai ko cuta wadda ta shafi kaman kora ko kuturta, wa uhyil mauta, kuma ina rayar da matacce, bi iznillah, da izinin Allah. Wa unabbi'ukum, ina ba ku Labari bima ta'kuluna, da abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna, da abin da kuke koyewa, fi buyutikum, a cikin gidajenku. Inna fi zalika, lalle cikin wannan, la'ayatan, wallahi akwai aya, lakum, gare ku, in kuntum mu'minina, in dai da gaske ku masu imani ne. Wannan aya tana mana bayani ne akan aiko Annabi Isa alaihi salam da kuma irin mu'ujizozi da Allah ta'ala ya bashi a nan. Wa rasulan, wawun ɗin nan wawun aqaf ne, amma akan ina aka yi aqafinta? Tana hada wata jumla da wata ne, wawun ne da take hada jumla da wata. Hadafi ne akan ina? Wal injil, da dai ina?
ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا.
Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. A magana mafi inganci, adafin ya fi dorawa aka dora shi akan aya ta 45. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة من اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين, sannan wa rasulan ila bani Isra'ila. Sai zama ga inda sunan sai yake, zaka adafin akan aya ta 45 ne, ba wanda nake kusa ba. Shi yasa aka yi adafin da wawun, ba a yi da fa'un ba. Inda fa'un ne, dole zama sai ka jeranta su, dole zama sequence din sai an bi. Amma in wawun ne, to yana baka iko ka daka tsalle daga wani wuri zuwa wani wuri, kaga inda alaka take. To zaka yafi zama alaka da wajihan fi duniya. Ismuhu masihu ibn maryama, ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa rasulan ila bani Isra'ila. So zan ka ga wa rasulan din ya zama ma'atufun ne akan aya ta 45, sai ka ƙetare ta 46 da 7 da 8 tukunna sai ka hada su. Iya daga cikin mu'jizan Qur'ani. Wa rasulan, sannan ina fi'ilinsa? Kaga an rasulan maf'ulun bihi ne, amma ina fi'ilinsa? Fi'ilin dole ka kaddara, ko ka ce wa yaj'aluhu rasulan ko wa yursiluhu rasulan. So da ka fi'ilinsa sai ya zama mahzufun ne, ana kaddara shi a nahau, sai a ce wa yursiluhu rasulan ila bani Isra'il. Wa aina al-fa'il? Fa'ilun kuma shine Allah huwa, bi ma'ana wa yursiluhu Allahu rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni na zo muku da aya daga wajen mahaliccinku. So da haka Allah ta'ala ya aiko Annabi Isa. Iya daga cikin ni'ima da Allah ta'ala ya mana mu musulmai shine babu wani annabi ɗaya a duniya da ba mu yarda da shi ba. Duk annabawan da Allah ya kira sunansu ya aiko su, mu ba ma tuhuma su, duk mun yarda. Waɗanda ya ce ma ya aiko su amma ya ce ba a ba mu labari ba a Ƙur'ani, muka ce su ma mun yarda da su. Ya Allah, duk wanda ka aiko baka gaya mana sunansa ba, ba mu san kabilarsa zuwa ga ina aka aike shi ba, in dai Allah ne ya ce ya aika, to mun yarda. In ka ɗauki al-yahudu, sun yarda da Annabi Musa da annaba da suka rigaye su da dama, amma sun yarda da Annabi Isa da Annabi Muhammad. Nasara sun amince da Annabi Musa da Annabi Isa, tare da cewa al-yahudu ba su musu kara suka yarda da Annabi Isa ba, amma mu da muka tashi dukkaninsu muka hada muka yarda da su, kuma muka ce la nufarriqu baina ahadin, babu ɗaya da muke tsaya muna zargin sa. Mu duk annabi da manzo da Allah ya turo mun yarda da shi, mun gaskata shi. In an faɗi sunan Allah mun yarda. In ma ya ce ya aiko amma ba zan gaya muku sunan, mu ce Allah mun yi imani da wanda ka aiko, ba ka gaya mana sunan ba, shikenan ya ishe mu. Saboda mu a ka'idar aqida mu ba a tuhumar Allah. Kuma duk annabin da Allah ya turo za ka yana da wasu mu'ujizozi da daga ka kalla ka san wanne yake bambanta shi da sauran gaba garin mutane. Za ka ga halittarsa mai iya yiwa ɗaya ce da tasu daidai wa daida, amma yana da wasu abubuwa da yake yi da gaba garin mutane ba su isa su yi ba. Kuma duk inda ɗan sihiri ya zo ko ɗan duba ko matsafi, za su ba shi kunya ya gane cewa shi makaryaci ne. So da haka Annabi Isa Allah ya ba shi mu'ujizozi zuwa ga banu Isra'ila. Da haka wa rasulan ila bani Isra'ila, sai mu kaddara wani annabi? Annabi Isa, musamman kuma shi aka ba wa attaura. Arama za ka iya ba mu misali?
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Suratul Saff kenan, aya ta 6. Allah ta'ala ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila. Kaga wannan hujja da ke bayyana zuwa ga banu Isra'ila aka aiki wa? Aka aiki Annabi Isa. Ya bani Isra'ila, kuma ya ce inni rasulullahi ilaikum. Kaga ya fitar da wa rasulan ila bani Isra'ila. Inni rasulullahi ilaikum kuma musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Ina ba ku bushara da wani annabi da zai zo bayana, sunansa Ahmad, wato Annabi Muhammad, iya daga cikin sunayensa. Don haka wannan Annabi Isa ake nufi, ya tafi zuwa ga banu Isra'ila. Kalmar banu Isra'ila a ka'ida mudafun wa mudafun ilayhi ne. Kalmar Isra'il suna ne na Annabi Yaqub. Ma'anan Isra'ila a yaren su na Hebrew shine Abdullah. Kaman a Larabci ne ka ce Abdullah, a Hausa ka ce bawan Allah. Wannan shine hakikanin ma'anan Isra'ila. Banu Isra'ila kuma ya zama Banu Abdullah. Don haka Banu Yaqub kenan. Ya Annabi Yaqub kuma dan Annabi Ishaq ne. Annabi Ishaq kuma dan Annabi Ibrahim ne. Mafhum? Tayyib. Sannan kuma shi Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ismail. Annabi Ismail kuma daga cikin tsatsonsa Annabi Muhammad ya fito, sallallahu alaihi wasallam. So za ka ga gidansu Yaqub, Ishaq yana koma ga Annabi Ibrahim. Gidan Annabi Ismail aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana koma zuwa ga Annabi Ibrahim. To da haka shi ɓangaren Yaqub shine aka samu banu Isra'ila, ana jinginawa gare shi ne. Su kuma kalmar banu Isra'ila, magana mafi inganci, kaman kabila ce. Kabila ce da take da ɓangare ɗaiɗai kaman guda 12, kowa da ɓangarensa, amma dukkaninsu suna komawa zuwa ga Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma shine baban Annabi Yusuf. A magana mafi inganci, banu Isra'ila Allah tura musu annabawa da yawa, amma magana mafi inganci, annabin farko a cikin shine Annabi Yusuf daga cikin zuriyar Annabi Yaqub. Annabi na ƙarshe ga banu Isra'ila shine Annabi Isa alaihi salam. So waɗannan su ne suka zama banu Isra'ila, kowanne da ɓangare, gida 12 ne, kamar ka ce kowane gida an ba su tuta ta kaza. Saboda haka ake, idan aiki ya yawa sai a ce to kuna da kabila ɓangare kaza, gida kaza, to kowanne da tutarsu. Zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo ai ya raba tutoci a ƙasar nan. Tuta nawa ya bayar? Wace jiha ce tafi kowace yawan tutar Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji gansu? Bauchi da ina? Kano kuwa? Banda Kano, banda Sokoto. To ai Sokoto a nan yake zaune, shi ya Sokoto. Ina zaton sai dai zama Jigawa. Bauchi kaga kana da Yakubun Bauchi, kana da Malam Zaki Zikirin Lako, Katagum kenan, kana da Malam Wabi Jama'a ne ko, kana da Gwani Muftar, ina kenan, a Misau. So Jigawa ina ga ai kaga akwai Haɗeja Malam Sambo, akwai Kazaure Malam Ɗan Tunku ko, akwai Daura Malam wa? Eh, inna lillahi, ba za ka yi faɗa ba? Waye Daura? Inna lillahi wa inna. Menene asalin sunansa? Eh, yau zan iya kammala tafsirin kuwa? Waye da iya faɗa na Daura? Wa aka ba wa tuta? A faɗi cikakken sunansa. Eh, waye? Ba shi ne asalin sunan ba. Na Kano wa aka bawa? Malam Suleiman. Na Kano ma ba sani ba.
To bare kuma aka zo North Central, wa aka ba wa na Ilorin? Akwai tuta a wurin, akwai Malam Sale Alimi. Wa aka ba wa na Nufawa? Malam Den? Malam Dendo, haka ne, Malam Dembo aka bawa. Sai na Gusau waye? Eh? Malam Sambo ɗan Ashafa, Allah ya maka albarka. Sai na Katsina, Umaru Dallaji ko? Na Adamawa, Malam Modibo Adama. Na Gombe. Sai kuma tutar da aka samu Kanuri a Zazzau aka ba wa Fulani kuma wata wacce ce ita waye? Ta ina ne ta Zazzau? Eh. Ne? Malam Musa. Ɗaya ne kuka gagara kenan ko? Na? Malam Isiyaku, Allah ya maka albarka, to kai ka samu. Wato tutocin ma waɗannan ma ba a riƙe su. Lalle aiki ya jiƙa. To mu ci gaba da karatun ne. Anni qad ji'tukum, ana iya karanta akwai saba'iyya, akwai anni qad ji'tukum, akwai inni qad ji'tukum, akwai anni qad ji'tukum. So hakika ni qad ɗin nan littahqiq ne. Ji'tukum, na zo muku, inji Annabi Isa yana ga Banu Isra'ila. Shi ya je ga Banu Isra'ila. Annabi Musa shi ma ya je ga Banu Isra'ila. So sai ke cewa na zo muku bi ayatin. Aya a wurin shine mu'ujiza. In abu ya faru ga Allah mu'ujiza ne, ga annaban Allah mu'ujiza ne. In ya faru ga wani mumini sai a ce me? Karama ne. Su Allah da annabi, annaba su ake kira nasu mu'ujiza, amma 'yan bayan sai a ce karama ne. Shi yasa muminai suna da karama babu kokonto, inda kawai ake sabanin waye ne muminin waye ba muminin ba. Amma karama babu kokonto, ya tabbata a cikin ayoyi da hadisai akwai karama ta waliyai muminai bayan Allah. So da haka mu'jiza a nan shine aka bawa annabawa, sai ce anni qad ji'tukum, na zo muku bi ayatin, da aya, ai na zo muku bi mu'jizatin, da wata mu'jiza. A nan an kira shi mufradi, amma a ka'ida yufidul umum. Mafhum? Tayyib. Don haka na zo muku da wata aya min rabbikum, daga wurin mahalicinku. Mu'jiza su ne abubuwan da ake yi wanda abin da ka sani na hankali ya saba hankali, ya wuce tunaninka, amma sai ai wani abin da baka zaton ɗan adam zai iya yi. Don me? Don a tabbatar maka da gaskiyar annabtan annabin da aka aiko. Banda Annabi Isa akwai annabawan da Allah ya ba su suma ayoyi da dama. Ka iya ba mu misali a ran ma?
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
قال لقد
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Arama ya ba mu misali na Annabi Musa daga cikin annabawan da Allah ya ba su ayoyi, wato mu'ujizozi. Wannan cikin Suratul Isra aya ta 101 da kuma 102. A fili Allah ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu. Daga cikin sa kaga ya sa hannu a nan a hamata ya cire, sai kaga haske a wurin, ba sai an kunna wutar lantarki ba. In ya ɗauki sanda sai ta zama macijiya, yana yadda ita. Iya daga cikin ayoyin da aka ba wa Annabi Musa. Wannan sandar in yadda ki ruwa sai ta buɗe hanya a cikin kogi, sai hanya ya buɗe kawai sai ya shiga ya wuce. Allah ya ce ya ba shi manyan mu'ujizozi guda tara don a gamsar da Banu Isra'ila cewa in kuna gani kun san tarihinsa, a cikin ku aka haife shi, to ga wasu ababen da Allah ya bashi don ya tabbatar muku shi yanzu ba ordinary mutum ba ne, manzo ne cikin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a nan aka ce an ba wa Annabi Isa irin waɗannan ayoyi din.
Daga ciki sai ya ce akwai an kira kamar manya-manya guda biyar a nan wurin. Na farko, inni akhluqu lakum mina anni akhluqu lakum min at-tini, ko anni akhluqu lakum min at-tini, ko kuma inni akhluqu lakum min at-tini, lalle ni akhluqu, ina halitta muku, min at-tini, daga tabo. Anan ya jingina wa kansa yana yi, amma muhimmin abu a ƙarshen ayar sai ce bi iznillah, yana yi ne da izinin Allah. A ka'ida yanzu nan wurin ai zaka ce dan adam ne yayi ne ya kera wannan, yayi manufacturing, yayi creating wannan. In ka ce kerawa ko halittawa a ka'idan yare ba kuskure kai ba, amma abin da ke da muhimmanci shine waye ba shi ikon yi? Allah ne. Shi yasa Annabi Isa kana ɗauke shi a matsayin Allah, sai ce bi iznillah. A ƙarshen ayar duk inda ya faɗa sai ce da izinin Allah ne, saboda me? Dan ya tabbatar mana ba da wayansa yake ba, Allah ne yake ba shi ikon yi. Don haka ina halitta muku minan tini, daga tabo, ka hay'ati tsairi, ai ka sifati tsairi, zai ɗauki tabo sai yayi kaman mutum mutum ko kuma tsuntsun tsuntsu. Mafhum? Ka hay'ati tsairi, kaman siffar tsuntsu. Idan yayi wannan sai yayi mai fa'an fuhu fihi, sai ya huri a cikinsa. Sai na gaba kuma sai ya zama mai fa yakunu tsairan bi idnillah. A nan wurin mataki uku ne. Anni akhluqu lakum min ad-din shine na farko, zai ɗauki tabo ya suranta surar tsuntsu. Na biyu fa anfukhu, in ya zama siffan tsuntsun sai ya ɗauka sai ya huri. Na uku sai ya ce fa yakunu tsairan bi idnillah, a nan sai ya tashi ya zama tsuntsu da izinin Allah. Me yasa aka bashi ikon yayi tsuntsu? Na farko dan ya nuna wa mutanensa, in kun san time da aka haife ni, ni a cikin kun tashi, wani yana ga ya girme ni, wani yana ga yayi jika da ni, bari in tabbatar muku ga abin da Allah ya bani yanzu, ba ni gama gari irin ku ba ne, ni manzo ne, annabin Allah. Dole mutanen da aka ce za a turo annabi a cikinsu sun san yaushe aka haife shi, yaushe aka yi suna, in mamarsa ne yaushe aka yi aurenta, yaushe ta haihu. Kuma in ya zo ya ce annabi ne, in bai zo da mu'jiza ba ai za a kai ta cikin sauƙi. So dole ya zo da wani abun da ya wuce hankalinsu su gane cewa lalle abun da ya faɗa ba zuƙi ta malla ba ne, akwai hujja mai ƙarfi. Sai aka ba shi ikon halitta tsuntsu. Al'amarin tsuntsu yana cikin abun da ya fi komai wahala, musamman tsuntsu ya tashi a sama, to iya daga cikin manya-manyan ayoyi na Allah. In a ƙasa abu yake gudana da sauƙi, amma duk mai hankalin ya ga abu a sama yana yawo, ya san a cikin halittun ma wannan na daban ne. Shi sai ce fa yakunu tsairan, ai wa fi qira'atin fa yakunu ta'iran. A wata qira'a saba'iyya shine sai ya zama tsuntsun yana tashi amma da izinin Allah. In ka ɗauki halittar tsuntsu, yanzu mu akan ƙasa muke tafiya, maybe ba ka tuna wasu hikimomi na Allah na halitta mu, amma duba tsuntsu a sama, kaga abu fur ya tashi ya tafi, ai babbar magana ce. A saman nan a ce a nan kake yawo, kuma daga cikin saman yake iya gane daga wani kawai ya fito, ina gidansa yake, ina ya bar iyalansa, ya yi tafiya mai tsawo kuma ya dawo ya tafi, kuma a cikin sama ba wani kwatance, babu wani billboard da aka yi, babu wata kwalta, babu wata alama, ba wani dan road safety da zai nuna masa, ko babu duk waɗannan abubuwa, ba inda zai tsaya tambayawa ne ce ina ne hanyar garin wannan. Haba jama'a, kai kasa kuma ba waya yake buga ya tambaya ba, a cikin saman nan kuma ya ta yawo, kuma a saman fa baya faɗuwa. Wa yake riƙe shi a saman? Arama babu misalai kana da su.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Aya ta farko, alam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi sama, cikin Nahali kenan, aya ta 79. Allah ta'ala ya ce alam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi sama, ba kai dubi zuwa ga tsuntsu ba da ke yawo a cikin aka kore masa, horarrun halittu ne a cikin sama. Ya ce ma yumsikuhunna illa Allah, babu abin da ke riƙe shi sai Allah, saboda ka san akwai gravitational force ai ko Nawa ne gravitational force approximately? 10 ko 9.8 ko? Shi yake, amma duk da haka Allah sai ce shi yake riƙe shi. Ma yumsikuhunna illa Allah. Sai ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Wallahi cikin tsuntsun nan akwai ayoyi ga masu imani. Aya ta biyu da aran ma ya kawo cikin Suratul Mulk, aya ta 15: awalam yarau ila tayri fawqahum saffatin wa yaqdiru ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Anan ya ce babu mai riƙe shi sai mai rahama. A can ya ce illa Allah. Kaga Allah din da shine mai rahama. Halittar tsuntsu akwai ayoyi na Allah. Kuma abin da zaka maki, a yau jirgin sama gaba ɗaya tsuntsu aka kwaikwaya, kuma tsuntsayen kala-kala ne. Ba wai ganin su a sama ba, haƙurinsu a sama da juriyarsu da yadda suke gane hanya, wannan ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Tsuntsun da ya fi kowanne nisan kiwo a sama ana kiransa Arctic Tern. Arctic Tern, Arctic Tern. Yakan yi tafiya a rayuwarsa, tafiyar da ta kai daga ƙasa a je wata a dawo a ƙara komawa. Daga nan ka tafi zuwa ga wata ya kai kilomita 384,400, 384 kilometers. Sannan kuma ga 400 a kai. Zai je ya dawo ya je. In ka hada iya tafiyar da ya fi kamar kilomita miliyan 1 a rayuwarsa. Dukkan tsandaurin duniya, wurin da ya fi ko'ina nisa a duniya, idan za ka yi tafiya bai wuce kilomita 20,000 ba. Wani gari ne a China, Xinhua, zuwa wani gari ana a can Argentina, in zan tuna Rosario ake gaya masa, shi ne za ka yi tafiyan da ya kai kilomita 19,996. Ka duba fa, wannan fa yana sau uku fa wajen kilomita miliyan 1. Amma a yanzu in za a yi tafiya, inda ya fi nisa a kan tsandauri shine ka yi tafiyan kusan kilomita 20,000. To 20,000 nawa za ka samu a cikin miliyan 1? A cikin 100,000 ma fa biyar kake da shi. To biyar ka yi ta sau 10, nawa kake da shi? Kana da 50. To wannan tsuntsu da yake yi tafiyar da tsuntsu yake yi non-stop bai tsaya ba, a yanzu kusan ba a samu jirgin da yake iya tafiya bai tsaya kamar tsuntsu ba. Kuma a tafiyar ba a tsaya ya sha ruwa ko ya ci abinci ko ya bacci. Kwanakin baya akwai research da aka yi na wani tsuntsu, wata mace tsuntsuwa ne, sunanta Godwit, Godwit. Aka sa satellite da wani alama da ake gane ta tun daga Alaska a ƙasar Amurka, ba ta tsaya ba, ta yi tafiyan kwana 8 har zuwa New Zealand. New Zealand can wajen Australia fa. Kwana 8 ta yi, ta yi tafiyan kilomita 11,000 da kusan 680 non-stop, ba ta tsaya ba. 11,000. Daga nan fa zuwa Saudi Arabia dukkaninsa bai wuce approximately kilomita 4,000 ba. So ya kai ta tashi daga Najeriya ta je Saudiya, ta juyo, ta ƙara koma, ba ta tsaya ba, ba ta sha ruwa ba, ba ta ci abinci ba, ba ta yi bacci ba. Kuma kwana 8 sai ba ta tsaya ba, tana tafiya non stop tafiya ta yi. Da satellite aka yi monitoring, ba ta tsaya ba. Kuma inda ta je ta saukan ba wai ta gaji ba ne, da ta huta ko sai ta yi wata duniya. Shi sa halittun Allah fa iya abin da ka gani shi ka sani, amma duk halittar da aka ɗauka sai dai ka ce Allahu akbar. Amma wallahi ta wuce tunanin ɗan adam. A yanzu ba sai kwanan ne UK suka yi wani drone da shi ne ake ga zai iya tafiyan kilomita 11,000, 12,000 non-stop. Amma shi ma sai da wasu dabarbaru. Amma wannan tsuntsuwa ce, kuma ba ce mata aka yi ai competition ba. Wannan kawai normal yawo ne, ba fa competition ta shiga ba, ba fa kure ba ne, a kawai normal yawo ne. Bari mu gwada da ta. Da ta tashi daga Alaska sai aka ji ta a New Zealand, inda ta sauka kenan. Shine saukan farko. Ba wai ta tsaya ko wani competition ta shiga ko ana kona ta ba, a'a, kawai normal yawo ne. Kawai ka fita a wusa bari ka roka leka abokinka a Garki, kana yawo kawai sai ka tsaya fa. Shine fa irin dan normal ɗin nan ne fa. In ka ɗauka daga nan Daga nan zuwa Maiduguri bai wuce kilomita 100 nawa ba, 800 da yan kai zuwa 900 ne. To ka kaddara fa wannan din normal yawon da ta yi non stop din ya kai daga nan aje daga Abuja ta je Maiduguri ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, sai ta yi kamar sau 14. Wannan tafiya ɗaya ne kuma normal, ba bacci, ba tsayawa a sha ruwa, babu shan mai, babu cin abinci, babu buɗe baki, babu sahur. Kuma abin sha'awa shine a hakan nan fa a sama halittun nan da ka gani suna yi wa Allah tasbihi.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Wannan ayat za ta zama a cikin Suratul Nur aya ta 41. Ai hujja ce mai fi mai ƙarfi, kullun qad alima salatahu wa tasbiha.
وتسبيح
Dukkaninsu Allah ya san suna mar sallah, suna masa tasbihi. A wannan yawon tana ambaton Allah, tana tasbihi, tana bautawa Allah. Ai Allah Allah ne. To haka ya halittu suna da yawa a duniya. Sai kana tono a ƙasa, ka yi tono gaba 10 ko 11, sai ka samu wata halittar Allah a cikin ƙasar. Kuma a nan take rayuwa, take haihuwa, take ci, take sha, kuma Allah ya san tana wurin saboda shi ya yi ta. Shi yasa tsuntsu iya daga cikin manya-manyan halittu, ayoyin Allah. Sai aka sauwaƙe wa Annabi Isa yadda zai yi don me? Don ya zama gagara ba ɗau ga mutanensa. Sai ƙera tsuntsu ɗin kuma ya hura masa, sai tashi ya ce da me? Da izinin Allah. Da izinin Allah. So kaga izinin Allah ya bashi. Idan Allah ya baka ikon yin abu, wannan bai mai da kai ne ba, da mai da kai Allah ba. Don shi Qur'ani da ya bai ce mana Allah kawai al-Khaliq ba ne. Eh, al-Khaliq siffa ce ta Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin ya ce, Suratul Mu'minun aya ta 14. Ya tabbatar da cewa shi al-Khaliq ne, amma bayan haka fa iya da wasu siffofi. Allah shi albari ne. Me albari? Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, lahu al-asma'ul husna. Allah albari ne cikin Suratul Hashr aya ta ƙarshe ta 24. Kaga shi sai ce huwa Allahul khaliqul bari'u. In ka ce wane yayi halitta kuma, to shi Allah albari. Albari shine originator na creation din. Yanzu Annabi Isa da aka bashi ikon yayi, gabanin yayi tsuntsun ai daman Allah yayi. To shi Allah ba kawai mai halitta ba ne, a'a, shine originator na creation, shine ya fari halittar gaba ɗaya. Ko me aka yi, kwaikwayon su aka yi. In ka ce dan adam yayi jirgi, akwai tsuntsu, sai mu ce ai Allah albari ne, ba a yi jirgin ba san da ya tsuntsun aka gani. Shi albari shine shi duk abin da ya bai kwaikwayi na kowa ba, kuma ingredients din yi din shi ya yi, bai bukatan komai. Yanzu misali ai ya ce me yake? Inni akhluqu lakum min at-tin. Waye tin din? Allah. To kaga shi Allah albari ne, ya halicci abin da zai halitta ba tare da ya kwaikwayi kowa ba, sannan ba kuma tare da ya ɗauki sinadarai, raw materials ko ingredients daga wajen wata halitta da ta halitta ba.
الله.
Tsuntsu da muke gani, daga cikin abin mamaki da tsuntsu, jirgin sama da aka yi tsuntsun aka kwaikwaya. Kuma waɗanda suke ƙera jirgi suka ce har a yanzu ci gaban ƙera jirgi sun gagara iya yin fasahar da ta kai iya tsuntsu yadda yake tafiya a sama. Har a yanzu jirgi bai kai tsuntsu ɗin ba. Idan jirgi iya tafiya, a tunanin Bature shine forces guda huɗu ke riƙe shi, kuma yadda Allah ta'ala ya halicci tsuntsun kenan. A ka'ida akwai abin da ake cewa gravitational force ko force of gravity, shi yake jansa. A samansa akwai lift force, force ɗin da ke sa ya yi mai ya riƙa jansa sama. Shi kuma dole sai ya yi balancing ɗin gravitational force ke jan ƙasa. Don haka a tsuntsu fuka-fukinsa ke wannan. Shi sa aka yi fuka-fukin, za ka ga yanayinsu Kaman wani plastic abu za ka gansu. Saboda ne wannan fuka-fukin ke sa ya riƙa samun lift force, force ɗin da ke ja sama. A gabansa akwai abin da ake cewa thrust force, wato kamar ƙarfin da ke jan gaba. Shi kuma dole ya balancing da na bayansa, shine drag force, force ɗin da ke jansa baya. Kaga forces huɗu ne: ga force of gravity, ga lift force, ga thrust force, ga kuma drag force. So sai dole sun daidaita, sun yi balancing tukunna ya tafi a normal. To shi yasa yake cewa ma yumsikuhunna illa Allah, kuma illa Rahman. In ba Allah ba, ta yaya waɗannan guda huɗu su yi balance ana tafiya? To haka aka yi jirgin. Waɗannan forces ɗin guda huɗu, dole sai lift force ya yi overcoming gravitational force. In ba haka ba sai faɗo. So wannan halitta ce ƙwaya ɗaya kawai bature ko kuma ɗan adam ya kwaikwayi halitta ta Allah subhanahu wata'ala. Kuma shi Qur'ani da yake gagara ba ne, yadda fa ce tsuntsun nan ma yumsikuhunna illa Rahman, to haka fa jirgin shi ma ma yumsikuhu illa Rahman. Ba mai riƙe jirgi a sama sai Allah. Don ai daga cikin takifen duniya ba abun da ya kai jirgi. Kai ka san jirgi wallahi aya ce ta Allah. In wani ya kalla ya ce kai, kamfani kaza sun iya, kai dariya kake. Kai ka san Allah ne abu, amma ba dan adam ba. Aka bar dan adam da wayansa, ana girge girge kafafuwan ku aka yi sama da ku, aka ce to yanzu kowa ya ji da kansa, ai kun shiga uku. Ba fa inda za ka shiga a nan duniya ka tabbatar da wai dabara ta kare maka gaba ɗaya 100% sai Allah, wallahi kamar jirgi. Shi sa muka shiga wai daura sin ɗin ce to bar mu daura muku, amma wallahi tallahi ba wata dabara. Ai muna yadda muka bar kan tsandauri aka tashi da ai magana ta kare, abun sai Allah. Ya sa wani sarki ya shiga jirgi, yana zaune ana tafiya, ba faji zo kusa da shi, ranka da sarki ci kai maza a nan wurin, kar ka je ka sani a bala'i, yanzu sarkin da ya ne Allah ne gaba sai mun sauka. To wanda sarki ya sauka? Sarki ke jinya, in ana magana ce Allah sarki, haka fada suke, Allah sarki. In iyali ta ce da ce Allah sarkin sarki, Allah sarkin sarki. In kun ce Allah sarki ba lafiya, to sai ce Allah sarkin sarki. Ka san sarki iya da sarki, wannan sarkin shine Allah subhanahu wataala. Babu wata dabara, jirgi aya ce ta Allah. Kai ka san ba aka ba ta kifen ayyayi yawa, a cilla da kuku sama, a haɗa kaya, a loda, a tashi. Ha ba ai kai ka san sai Allah. Kuma daga an shiga jaraba wanda aka mutane sun gane sai Allah da yar karamar jaraba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mana addu'a, mana addu'a. Ban taba shiga wani jirgi mummunan yanayi, daga nan Abuja za mu je Kano, jirgin ya yi Jos da mu, ya yi Yobe da mu. A cikin jirgin da yadda mutane suka ɗure kaza kaza, bayan kaza kaza, ce muku ai addu'a, kowa ya zauna ya nutsu ya addu'a. Muka yi ta addu'a cikin sauƙi, Allah ya sa jirgin da ya Jos ya yi Yobe ya dawo a nutsu, ana nutsuwa muka zo Kano, sauka ya gagara, can aka sauka. Ana sauka an ce shi an ce ku yi addu'a, ba wani dabara. Shi pilot din ba ku taimaka masa addu'a, shi ma sai shiga bala'i. Ba wata dabara, kana tashi da kai ɗin nan 100% ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah. Sai ka ce kai ma Allah sarkin sarki. Ina ga mu wuce ayan nan ba haka ba sai ta cinye mana lokacin. Wa ubri'ul akmaha, na biyu Annabi Isa ya ce kuma ina warkar da al akmaha. Tafsiri ya kai huɗu, amma saboda ƙarancin lokaci muhimmin tafsiri, akmaha shine wanda aka halicce shi idansa baya gani. Buɗe idon wanda aka halitta idan yana rufe yana cikin mafi wahala a duniya a likitancin ido. Usually idan aka haifi mutum idonsa na rufe, za ka samu ko akwai abin da ake cewa heredity, akwai genetic abubuwa ko gada ya a wurin iyayensa. Makanta ta gado tana da wahalar sha'ani. To aka maha wanda aka halicce shi idansa a rufe, Allah ya ba wa Annabi Isa daman yana iya taimaka idansa ya buɗu. Shine wa ubri'ul akmaha, ko ya zama genetic issue ne ko abin da ya kama da haka. Wani lokaci ido yana iya rufewa saboda retina na ido tana buƙatar jini da yake flowing ya zo ciki. To idan ya zama ba a samun flowing na nutrients da idon yake buƙata, to retina ɗin da take gano ba za ta gani ba. Yasa lokaci za ka ga gani baya samuwa saboda ido bai samun nutrients da yake buƙata. Dalilin wannan idon mutum sai ya daina gani.
Ba a magance sai an samu flowing na nutrient suna isa zuwa ga idon mutum a cikin jinin ya zama duk abin da ake buƙata, hemoglobin da makamantansu, komai yana samuwa. So da haka makanta ta ido na cikin abin da Turawa da kansu da likitoci sukan sallama zuwa ga yafi karfinsu, musamman wanda aka halicce shi bai gani. Allah ta'ala dan ya gamsar da Banu Isra'ila akan gaskiyan annabcin Annabi Isa, sai ba shi daman a matsayinsa na annabin Allah iya likitancin ido. Tunda duk kun gagara a zamaninku, to yanzu annabin ya zo zai buɗe wanda ba sa gani idansu su gani, don ku tabbatar da cewa ba gama garin mutum ne irin ku ba. In gama gari ne, waye koya masa? Ai a garin ku kun gagara, babu wanda ya iya. Kuma a wancan lokacin malaman Qur'ani suka ce ciwon idon ya shahara. Shi yasa sau da dama idan ana son gamsar da mutane su fahimci addini, zuwa da likitoci wurin yana amfani. Ya zama a tsari na addini ba wai kawai kam ɗinmu mu je mu ba da aya da hadisi ba, za mu shiga da awa ƙauye sai mu yi tim ɗin likitoci su riƙa duba marasa lafiya, ana ba su magani kyauta, kuma ana musu wa'azi. Mun yi aiki da wannan usulubi a shiga ƙauyukan jihar Gombe, ya yi tasiri. Kamar shekara 21 zuwa da biyu da ya wuce, mun taɓa shiga wani ƙauye da awa. Ƙauyen da muka shiga a cikin jihar, rabonsu da mai wa'azi tun zamanin Sardauna. Wannan zuwan da muka yi, muka zauna da su, muka kwana biyu da su, muna cin abinci da su, abin da suke ci muka hakura muke ci duk rashin daɗinsa. Muka je da likitoci aka musu treating marasa lafiya. Kafin mutu a garin kowa kawai ya bi, kowa ya bi. Amin ya so iya da tasiri aiki da likitoci musulmai wajen fita da awa, musamman a ƙauyuka, a riƙa haɗawa. Kar mu cika wa mutanen ƙauye kawai da awa da aya da hadisi, mu riƙa dan kai musu zuwa da likitoci, dan abincin da za su, kayan sawa. Kuma in mun je mu ma mu zama ƙauyawa irin su. Kar ka je ga wai kai ka waye, komai suka ka ce bai ba. A'a, yadda kaga suke yi haka ake yi, duk yadda kaga suke yi. A ƙauye mun taɓa zuwa da awa, limamin ƙauye ya tambaya cewa idan mutum ya yi mu'amalan aure da iyalinsa akwai wankan janaba, dan shi abin da ya sani fa sai wanda ya sabon Allah ne yake wanka, kuma shi ne liman. In ka je ƙauye ka gaban sallah suka bi ko ma tarbi, karɓi carbin bayan ka ce a'a, mu ba mu da fahimta haka, ba za su fahimce ka ba. In ka je dole ka mai da kanka ba ƙauye, in ba haka ba kai din suke gani ba ƙauye. So dole kai da kai ba ƙauye. In za mu je ƙauye, kayan da muke sa an ka gani ba za ka ɗauka mu ba ne, typical ba ƙauye za ka gani. Haka ake yi. Kuma in ka je ka yi shiga irin tasu, zama irin nasu, komai kai ta mu'amala sai su sake da kai. Amma ka je kai daga Abuja kake kan hawaye, sai su watsar maka da Abuja, na rusu da Abuja su me ya dame su da Abuja? Kai ne Abuja ta dama, shi can din ya fi masa Abuja. In ka tashi nan duk sai kansu ya ta ciwo. Wal abrasa, sannan kuma na uku yana maganin abras. Abras ne ake fasara da Hausa? Kora ko kuturta. A magana mafi inganci shine cutar da ke shafan fata, tana da alaka ita ma da bacteria ne ke iya sa mutum ya kamu da ita. Tana cikin cututtukan da a early stage, gaban farko, an yi sa ana maganinta. In ta ci ƙarfin mutum ba a iya maganinta. In ta ci ƙarfi yana da matuƙar wahala a yi nasara a cikin treatment ɗinta, nadir jiddan a yi, saboda tana dealing da bacteria ne. Akwai wata cuta da suke kira Mycobacterium leprae. To wannan shine idan ya samu a cikin mutum yake lalata fatarsa, ya lalata genes ɗin da ke jikin mutum, ya kuma sa gashi ba zai fito ba, yatsunsa su iya lalacewa da abin da ya kama da wannan. Cuta ce da a waɗancan lokacin ta zama gagara ba da ba maganinta, sai Allah ya turo Annabi Isa yana treating ɗinta. Na huɗu, wa uhyil mauta bi idnillah, sannan kuma ina rayar da macece da izinin Allah, da izinin Allah, bi iznillah. Wannan kaga sai mu ƙara koma zuwa ga Allah, shine albari kuma huwal musawwir. Ai yin halittan a karon farko shi yake da wahala akan dawo da ran halitta. Ita halitta akwai rai din ne aka dawo da shi, amma da me? Da izinin Allah. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan sai ce wa unabbiukum, ina ba ku labari, bima ta'kuluna, da abin da kuke ci. Idan ka ci abinci ka zo gaban Annabi Isa, zai gaya maka abin da ka ci.
Wane ka ci dan wake, wane ka ci indomie, wane ya ci tuwo da miyan kuka, wane shawarma ya ci, wane pizza ya ci, wane kunu ya sha, wane ya ci eba, ga miya ta ogbono a cikinsa, ga miya ta egusi a cikin wane, wane ga miya ta ewedu a cikinsa, ga miya ta karkashi wane. Duk abin da kowa ci zai tona asiri. Sai ka gama gaye ka zanzare zai ci, amma ga tuwo a cikin gaba. A ga an tona asirin gayu. Shine wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna. Abinda ka ɓoye a gida yana fada. Kaga shi tunda bai je gidan ba ya zama gaibi ne na sabi. Amma kai da ka ɓoye ba gaibi ba ne, kana zuwa sai ce amma wani ba ka kyauta ba, gidanka akwai shinkafa buhu 9, shi kuma wani da kuke tare fa gidansa kwano 2 ne, ai da ka dan bashi buhu 1 ko baka saka yi musu ba. Dukkaninsu saboda me tona asirin zai sa ai dole su fahimta. Idan an wayar da mamaci sai ce to sai a gaya maka sirrin gidanka fiye da kai yadda ka sani. In an ce gidanka akwai buhu 9 sai ka yi musu kaje sai ka samu buhu 9 ne. In ka ce a 10 ne sai a ce to ai jiya matarka ta ba da ɗaya baka nan 9 ne. In ka je sai ka samu haka ne, sai ka yi shiru bakinka alaikum. Shine wa ma tadakhiruna, abun da yake store a gidanku ko a rumbu zai baka labarin rumbunka abun da ke ciki. Duka waɗannan menene mu'ujizozin? Shine su zama gagara ba daudan ɗan adam ya gane cewa fa lalle Allah Allah ne, kuma wannan annabin iya tare da Allah, don abin da yake ba daga gare shi ba ne, daga Allah din ne. Kuma baya ga wannan sai ce inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum mu'minina. A cikin wannan akwai ayoyi gare ku in ku masu imani ne. Me yasa aka ce masu imani? Saboda ayoyin Qur'ani ga masu imani suke amfanarwa, mara imani wallahi ba sa masa amfani. A rama ba mu misali.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce qul inziru madha fi samawati wal ard. Ku yi dubi zuwa ga halittun Allah da ke sammai da ƙasai, cikin suratu Yunus aya ta 101. Ku kalli halittun Allah da ke cikin sammai da ƙasai, sai ce me? Wa ma tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Waɗannan ayoyi da ke cikin halittar sama da ƙasa da tsuntsaye nan da muke ta magana, creation na universe da Allah ya yi da dukkan abubuwan da ke ciki, Allah ya ce ba za su amfanar da mutumin da bai da imani ba. Wallahi sai ƙara shiga jeji. In ka duba halittun Allah kana da imani sai ka yi ta Allahu akbar. Mara imani sai ka ce mun binciko mun gano. Babu wani abun da zai ƙara maka imani nan kusa irin halittun Allah a universe. Ka kalli sammai, ka kalli universe yadda Allah ya halitta, la ilaha illallah. Kasan nan da muke kai ka kwatanta ta da rana, ka ganta abun tausayi ce, ba komai ba ne a girmanta. A nan muke ta kacaniya. Dukkan duniyar wannan earth din gaba ɗaya nawa take? A yadda Allah halitta, ruwa ma fa ya fi tsandauri ƙasa yawa a bayan duniyar nan. Saboda ruwan kusa shine 71%, inda muke duk bai wuce 31% ba, a 39% ba, bai wuce 29% ba, sorry, 29 ne, ruwan shine 71. Ka duba Stephen Hawking, irin binciken da ya a duniya a ɓangaren physics a cikin creation of the universe. Ya yi bincike da in kana da imani wallahi sai ka kare imani. Amma shi da ya gama aka tambaye shi akan Allah sai ce wai shi yana ga babu Allah. Saboda me? Qul inziru madha fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Allah ya ce mutanen da ba su da imani wannan ayoyin ba su musu amfani. In ma ka ja Qur'anin ko da ya fada sai su kare ta. Idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. In ka ja musu aya sai su ce wannan ai tatsuniya ne, ai laburran mutanen da ne. Cikin suratul Qalam ko aya ta 15 sai su ce maka kawai asatirul awwalin ne. Shi yasa waɗannan ayoyin ga mai imani ne suke amfani. In kana da imani sai ka ƙara gane girman Allah, ka yadda da Allah Allah ne. Wanda bai da imani kuma sai kora ma abun daga Allah. The more Allah ya ƙara bayyana wata mu'jiza, shi kuma sai ƙara kora Allah daga gare ta. Allah ta'ala ka ƙara mana imani. Allah ta'ala ka ƙara mana imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.